Gwamnatin sojan Nijar sun ƙaryata batun sai Idris Madaki. A yanzu yanzu nan ne muka samu rahoto daga AMD TV Hausa wanda muke kawo muku labari yayi da ɗumi-ɗumi. Ku danna mana like, ku danna mana subscribe saboda samun shirye-shiryenmu idan mun ɗora a kodayaushe. Muna gaya muku cewa ku danna mana subscribe da alamar like, shine za ku samu shirye-shiryenmu da ɗumi-ɗumi idan an ɗora. Yanzu yanzu nan ne muka samu labari gwamnatin sojan Nijar wanda Abdulrahman Tchiani yake jagoranta suka fitar da wani sabon rahoto akan cewa abinda su Idris Madaki suke ta wallafawa akan cewa sun fasa bututun gidan mai, suka ce ƙarya ne, wannan batu ba haka yake ba, komai yana nan daidai. To a yau ɗin nan ne da safe aka samu wannan labari a inda 'yan tawayen nan Idris Madaki suka fitar da wani faifan bidiyo akan cewa sun fashe bututun nan na Nijar. Idris Madaki dai ɗan tawaye ne a jihar Nijar wanda yake goyon bayan shugaban ƙasa na Nijar na da, wato Bazoum, yanzu inda yake faɗa da Abdulrahman Tchiani akan jagorancin shi. A kodayaushe Idris Madaki yana nunawa akan cewa shi yana rigima ne da shugaban mulkin soja wato Abdulrahman Tchiani akan rashin adalcin da suke yi a kodayaushe. So ku dinga danna mana subscribe saboda samun shirye-shiryenmu idan mun ɗora. AMD TV Hausa yana kawo muku labarai da ɗumi-ɗumi. Yanzu ne muke samun da sanarwa a wannan rahoto da muke bayarwa a ƙaryata Idris Madaki akan wannan abin da suke ta yaɗawa a bidiyo a kafafen sada zumunta ba gaskiya ba ne, inda ake cewa ya kamata a daina yaɗa wannan jita-jita, komai yana tafiya daidai ɗin a Nijar, inda aka hango shi a cikin wani bidiyo yana yin jawabi akan su ne suka ɗauki alhakin fasa bututun nan. Ku ci gaba da danna mana like da alamar ƙararrawa yadda za mu dinga suburbuɗo muku irin wayannan labarai masu zafi da an saki. Muna dai bibiya abin da yake faruwa a ƙasashen Nijar da kuma sauran ƙasashen Afirka gaba ɗaya. Idris Madaki dai shi yake jagorantar wannan ƙungiyar ta NPL wanda suke tada 'yar baya akan su dai ba sa son Abdulrahman Tchiani ya ci gaba da mulkin soja, a dawowa da Bazoum mulkinsa ya ci gaba da yin abubuwan alheri da yake yi. To amma ba mu san menene ra'ayinku ba akan wannan batu, don haka ku yi mana comment a ƙasa. AMD TV Hausa dai taku ce.